A'udhu billahi samil alimi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar kullum ni ne naku Lawal Ɗan Buzu. Yau kuma na zo da ƴar ƙaramar magana ce akan karatun azumi na bana da na saurara ɗazu daga bakin Sheikh Nasidi Goron Dutse, inda yake yin magana akan social media irin su WhatsApp, Facebook, Twitter da sauransu an yi su ne don a ɓatar da musulmai. Har yake ba da misali da cewa idan yanzu ka sai data, kai subscription, kuɗin ba WhatsApp, ba Facebook, ba kowace da ɗaya daga cikin social media suke tafiya ba, suna tafiya ne wa kamfanonin sadarwa na ko dai irin su Glo, MTN, Airtel da sauransu. Yake kuma tambaya menene riban WhatsApp, Facebook da sauransu. Ba su da wata riba, ba abin da suke samu face dai kawai su manufarsu ɗaya ce, su ɓatar da musulmai ta fuskar da kawai za ka zauna kai ta chatting, kai ta chatting, lokacin sallah ya zo, in ka zauna da dare maimakon ka tsaya ka mori kanka ba za ka san sanda za a yi a salati da sauransu. To ni a fahimta ta da social media, gaskiya maganar shi akwai kuskure a ciki, kuma hakan ta sa nake kira ga dukkan malamanmu masu da'awa da maimakon su tsaya suna yin magana akan wani abu da ba su da cikakkiyar masaniya a kan shi, gwara ko dai su yi shiru ko kuma su nemi ilimi a cikin abin, su nemi masaniya kafin su fito duniya suna ƙalubalantar shi ko kuma suna liƙa shi da abin da ba haka ba ne. Misali, Facebook, mai Facebook ya yi ta ne don kasuwanci, hakan ta ɗaukaka likafar shi. Yanzu mai Facebook shine mafi kuɗi na bakwai a duniya. Kaga ko ba don ya ɓatar da wani ya ba. Idan ka je Facebook za ka ga shafukan da'awa na addinin Musulunci sun fi sau adadin shurin masaki. Kaga da don a ɓatar da Musulunci aka yi Facebook, da ba a bar shafukan da'awa na Facebook sun wanzu. Kamar yadda za ka iske shafukan 'yan siyasa, shafukan da'awar wasu addinukan, haka akwai shafukan da'awar addinin Musulunci, wanda shi mai Facebook ya yi ta ne don kasuwanci. Mai WhatsApp da ya ƙirƙiri WhatsApp, da farko ya zo a ɗauke shi aiki. Masu WhatsApp sun bar aiki a kamfanin Yahoo, wanda wani ɗaya ne daga cikin irin wayannan kamfanin duka, suka zo a ɗauke su a aiki a Facebook, ba a ɗauke su ba. Suka je suka ƙirƙiri WhatsApp. Mai Facebook ya ga WhatsApp tana so ta zama mai kishiya, hakan ta sa ya zo ya nemo su, aka yi ciniki, aka yi tsadar tsiya, ya siyi WhatsApp a gurinsu saboda baya so ya samu kishiya ta kasuwanci. Abinda suka sai mai da WhatsApp dala biliyan 19.3. Kaga ko su kasuwanci suka nufa. Sannan ba su waɗanda suka ƙirƙiri Facebook, WhatsApp, YouTube ba, hatta wani ɗan adam, wani bil'adama da zai kasance yana amfani da shafukan yanar gizo, idan dai bai da manufar yin amfani da shafukan, to ya zama lusari. Shi ya kamata a kirawo, a mai faɗa, a mai wa'azi, a wayan mai da kai. Amma mutanen da suke da hankali, suka san abin da suke, idan ka gansu a shafin yanar gizo, akwai abin da suka je yi mai amfani. Mai so ya sai da hajar shi zai je ya buɗe shafin yanar shafi a ɗaya daga cikin waɗannan social media ɗin, ya tallata hajar shi. Mutane da yawa sukan ga tallar abu a haja su neme shi su siya. Mai da'awar addini na Musulunci, wani addinin ko wani abin na daban, zai je ya buɗe feji, zai saida abin da yake so ya siyar na addinin shi ko idea shi. Haka 'yan siyasa sukan buɗe shafuka. Sannan kuma uwa uba, duk wanda ya nufi kasuwanci, wanda ya nufi kasuwanci da yin amfani da shafin yanar gizo, yanzu alal misali, bari in baku misali da ni karan kaina. Ni ina social media saboda dalilai guda biyu. Na farko, social media tana kawo min kuɗi.
Abin da nake samu daga social media duk wata shine albashin wasu daga cikin ma'aikata, ko a gwamnati, ko a kamfani, ko a wani gurin na daban. Kenan social media ni ba ɓatar da ni tai ba. Ina amfani da social media ina samun kuɗi, kuma ina amfani da social media ina sai da ra'ayina. Mutumin da a da kafin zuwan social media ƙila kana da wata idea ko kana da wani tunani da kake so mutane su sani, sai ka je ka sai fili a rediyo ko a TV ko ka sai shafi a jarida sannan ka sayar. Yanzu an sauƙaƙa maka ta hanyar social media, za ka samar da fejinka, ka ci gaba da yaɗa manufofinka, kuma duniya take jin ka. Yanzu shugaban ƙasar America akwai abubuwa da yawa da yake wa mutanen ƙasar shi magana ta social media, ta shafin shi na Twitter. Kenan ba dan ɓatar da musulmi aka yi wa'annan shafukan social media ba, su wa'anda suka yi su sun yi su ne saboda business. Google su ne masu YouTube. YouTube ɗin nan, kuɗin da take kawo Google da kuɗin da take kawo masu shafuka a YouTube, Allah ya yi yawa da su. Mark Zuckerberg shi yake da WhatsApp, shi yake da Instagram, shi yake da Facebook. Shi ne mafi kuɗi na bakwai a duniya, kuma har ɗaya daga cikin abin da ya kawo shi Najeriya, saboda a Najeriya akwai masu amfani da shafukan Facebook, WhatsApp da Instagram da masu yawan gaske. Saboda haka Najeriya wata babbar kasuwar shi ce, yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo shi Najeriya. To daga ƙarshe ina ƙara jaddada kira, don Allah don Annabi, malamanmu masu mana magana a addinance, don Allah su daina sakin bakinsu suna magana a kan abin da ba su da masaniya a kai. Shi shafin yanar gizo zamani ne ya kawo shi. Yanzu duniyar ta kasance a tafin hannunka, yanzu duniyar ta kasance an tattare ta guri ɗaya. Maimakon da za ka yi magana da nan nesa a hanya mai wahala, yanzu abu ya zo cikin sauƙi, wanda kuma zuwa sauƙin nan shi kanshi addinin Musulunci yana amfana da shi. Duk wani abu na ci gaba da ya zo, wallahi addinin Musulunci yana amfana da shi. Da fasahar buga takarda, printing, ta zo, Musulunci ya amfana da shi. A da sai ka iske gaba ɗaya wani yankin duniya Alƙur'ani ƙwaya ɗaya ne, amma da fasahar buga takarda ta zo, yanzu a gida ɗaya sai ka iske Ƙur'ani 20. Da fasahar shafukan applications na yanar gizo suka zo, yanzu akwai Ƙur'ani a wayarka, akwai Bukhari a wayarka, akwai Muslim, akwai Sunan, duk wayannan akwai a cikin wayarka soft copy. Dan Allah dan Annabi a daina sakin baki ana kiran ci gaba da cewa an ƙirƙiro shi don a ɓatar da mu ne. Duk wanda ka ga ya ɓata, shi ya ɓadda kanshi. Duk kuma wanda ka ga ya shirya, shi ma Allah ne ya taimake shi, kuma effort ɗin da ya yi putting shi ma yana da matuƙar tasiri a ciki. Saboda haka daga ƙarshe nake cewa wassalamu alaikum.